Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Ko ya zo da wata keke, ku binciki abin da yake yi, a san abin da yake yi. Ba za a zo a yi zaman kara zube ba, ba haka rayuwa take ba. Sababbin unguwanni wanda yake ba masu unguwanni, ina kira da waɗanda yake wannan ya zama a su suke da wannan haƙƙi a yi masu unguwanni. Kuma ƙauyuka da birane, sabon salon da muka yi, mun gaya ma duk area commanders ɗin da DPOs a ko'ina su kafa wannan kwamiti tuntuni a baya, kuma kwamitin ya fara aiki, za mu ci gaba da aiki da su. Bayan wannan, mun yi sa'a akan masu zuwa su mutane fashi, su yi dabara su ɗauke mutane motoci ko da ƙarfin tsiya ko su samu su makami. Mun samu motoci 21 waɗanda yake an sace su daga nan Kano. Mun kama su, kuma masu yi suna nan, za ku gansu, za ku yi hira da su. 'Yan fashi da makami kuma kusan ina jin ƙarshen su ya zo, domin mun samu makamai waɗanda muka yi artabu da su ko jiya ko wanda yake ba mu fito da su ba, mun yi artabu da su, mun samu kyakkyawan haɗin kan mutane. Vigilante muka yi aiki da su, muka samu makamai da sashai daban-daban. Masu shigo da ƙwayoyi, masu shigo da abubuwan da suke kawo maye, wannan karan fa na ce musu kule, in za su iya cewa cas bismillah. Mun samu mota da manya-manyan buhuna a nan hanyar Bebeji, za a shigo da tabar wiwi, mun kama ta. 'Yan daba kuma wanda ke suka rage ba su yarda da Allah ba, sun shiga hannunmu. Mun rage musu wannan abubuwan da suke yi, domin in ka duba tarihin Kano, wuri ne na kasuwanci. Mutumin Kano, abin da na gane shine zaman lafiya yake so, saboda ya kasa kayansa a zo a saya, a zo daga wani wuri a saya. Kuma wuri ne na addini da ilimi. To ina ne daba za ta zo ta ci kasuwa a nan? Ba zai yiwu ba, domin mun samu haɗin kan mutane. Daba mun karya ta, mun rusa ta. In kuma ɗan daba ya fito a garin nan ya ce zai wani abu, za mu yi kace-kace da shi, za mu yi fata-fata da shi. Allah ya ba mu sa'a. Yan jarida, na gode muku haɗin kan da kuke ba mu, domin muna samun haɗin kan sosai. Ina so kuma in yi wani bayani daban. Akwai mutane masu shiga yanan gizo suna yin ƙanzan kurege. To billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah kenan, ba mu zo don mu cutar da wani ba, ba mu zo don mu tauye haƙƙin wani ba. Muna bin haƙƙin kowa. Kana da haƙƙi, in ka zo dan za mu fitar maka da haƙƙinka. Amma ba za ka shiga cikin yanar gizo ba ka tama da mutanen Kano hankali, ko ka da mutanen ƙasar nan hankali, kana ƙanzan kurege, kana faɗar ra'ayinka domin a samu tashin hankali. Mun samu abin da muke kira barazana irin wannan daban-daban tun daga lokacin da aka samu matsala na Shoprite na South Africa kenan, da lokacin da aka samu matsala na zancen addini, da lokacin da aka samu matsala na addini. Mun yi aiki tukuru, mun samu wa'anda yake sun kawo labarurruka na ƙarya da muka bi ma wani maka daga Saudi Arabia yake turawa ga abin da ke faruwa a Kano. Yan Boko Haram sun shiga Kano, sun je sun da ina duk wannan muka kama shi. Akwai doka ta ƙasa wanda ake kira Cyber Act na tunzara mutane, yin ƙarya, cin zarafin mutane a cikin Cyber Act. Kuma shekaru ne da yawa mun kama ka, za mu kai kotu, ba zancen option. Na gode, Allah ya saka muku da wannan taro da muka yi. Yan jarida kusan ku ne ma rabin da kuke nan wajen. Allah ya saka muku, Allah ya kawo mu ci gaba da dawamar da zaman lafiya a jihar Kano. Idan kan kifi ya ruɓe, gangan jikin ma ba za ta yi kyau ba. Idan kana da aniya mai kyau, Allah zai taimake ka a bisa kan aikin. Abin da ke son gaya maka, muna da kyakkyawar jituwa da duk wani fanni na sha'anin tsaro, ko judiciary ko ba ko shekaran jiya ba association sun zo wajena, mun zama da su, suna yaba ba a bisa ba su ma ga abin nan da aka yi wani ba yau a irin ayyukan da ake yi. Muna samun haɗin kan 'yan jarida, muna samun haɗin kan kamar NURTW, RTN da sauransu. Muna kiran mutane in abin taso, muka yi musu magana suna ji, ana samun zaman lafiya. Saboda haka idan aka samu kuskure ko aka samu wani abu, ai abin ma da nake so nake gani zaka ke so ka ce mu Yaya muke da irin lauyoyin bogi? A kowane aiki yaya ko jaridan ma akwai yan bogi. To a nan Kano yan jaridan suke kama mana ma masu yin bogi din su kawo mana. Yanzu haka akwai wani ma kama lauyan bogi. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi aniya mai kyau. Allah zai mayar maka da abin da kake da niyyar shi a zuciyarka. Hadisi na ɗaya kenan. Saboda haka ba mu da matsala da judiciary a nan Kano.
An da bisa ga ƙididdiga, matsala ta garkuwa ga mutane domin neman kuɗin fansa a cikin wannan yanayi, a wannan lokaci under review, abin yana ƙaruwa ne ko yana raguwa?
Abin da nake son ce maka, alhamdulillahi, a Kano ina so in ɗauko da turanci muke da zaka ji irin amsan da zan baka, amma duk da haka zan maka fassara. A duk duniya da ƙasar duniya babu inda yake zaka ce ba a yin laifi, sai dai a ce maka akwai matakai da aka ɗauka na rage laifi, laifi ya ragu sosai. Saboda masu yin laifi ne aka yi aljanna da wuta. Saboda haka dole ko a samu masu yin laifi, saboda Iblis ne ya fara yin laifi. Dan kaga ko dole a samu masu yin laifi. Amma mu a nan Kano ga wuri ga waina, ga fili ga mai doki. Idan za ka yi ka fito mana. Jihar Kano kusan in kai a ƙididdiga ita ce jihar da ta fi kowa samun zaman lafiya a Najeriya a jihohi 36. Garkuwa da mutane ya ragu. In ma ka je ka ce za ka yi, za a ga mutanenmu na ciki. Yaron da muka samu ɗan shekara 2, waɗanda suka je suka sace shi makwabci ne. Ya je ya ce a bashi miliyan 20, aka dawo zuwa 160,000. Bai san da mutanenmu ma yake ciniki ba. Muka bashi kuɗi ya kai mu Bauchi, ya kai mu Ningi a Bauchi, muka samu yaron. Sannan bayan sun ba mu yaron muka kama su, muka amshi kuɗin muka kawo su Kano. Yaron na nan, za ku gan shi yanzu. Ba yana nan wajen ba nan za ku gan shi. Ba ma ƙarya, ba ma izgilanci, ba ma nuna komai, mun dogara ga Allah ne.